Baƙuwar Salmanu.
In kin samu damar amsa tambayoyi na, ina sauraron ki.
Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu.
Kai, amma fa wannan yarinyar ta yi kai. Ah, to ya za a yi ma a ce mutum ba zai magana ba? Ko in gwada sa'a ta ne yau? Kai, karfa wannan yarinyar ta zo ta cutar da ni ba. Amma ba komai, wanda ya turo ta na san ba zai cuce ni ba. Amma ba komai, in ma ta yi wani abu ai shi zan kama. Kai, karfa ta kashe ni ba.
Allah Salman, ya aka yi?
Wannan matar da ka turo mu mahaukaciya ce. A ce tun da ta zo ko magana ba ta yi?
Za ta maka magana sarai, tana da baki da hankalinta. Ka bar ta haka halinta yake, za ta maka magana.
Anya isa ita ce kuwa? Ah, to kar kuma ta zo da wani mugun hali in je in gani da wadataccen bacci. In na saki baki na je ko ta tafi da kaina ko kuma ta shiga cikin gida ta yi mana muguwar ɓanna.
Ƙanwata ce, na san ta ciki da bai. Babu abin da zai faru. Ka bi ta a hankali. Ka taimaka mata akan abin da na ce kai mata, yi mata. Idan kai mata kamar ni kai wa. Ba abin da zai faru.
To shikenan, shikenan. Amma fa Isiya, to in ka ji hiru fa ka yi bincike, to ta gama da ni. Ah, yo, ai gwaran mun faɗa mata yanzu.
Baƙuwar Salmanu.
Abin ya ban mamaki. Ashe musulma ce duk wannan shigar da take yi? Wallahi ta ban mamaki. A to za ta yi min magana, na tabbatar tana idar da sallah za ta yi min magana. Ai duk mutumin da ko tsiya ce take cin kan kai sallah ka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za ka ji duk wani bala'i ya bar zuciyar.